أعوذ بالله من شر الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على نبينا وشفيعنا وحبيبنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم. أما بعد، يا إخوان المسلمين، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Yan uwa, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa a daidai wannan lokaci da muke gudanar da azantuka da maganganu a kan shari'ar musulunci da addinin musulunci. Allah ya taimake mu, Allah ya ba mu ikon faɗan gaskiya, Allah ya taimake mu, Allah ya kare mu da kaskanci da bakin ciki da wulakanci, Allah ya shige mana gaba, Allah ya mana jagoranci a farman Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na sha alwashin cewa ba ni kare kula wato ainihin wannan fasiki, mujirimi, dan iska, shaidani mai suna malam, ko in ce fasiki Baffa Kuturu. Amma sai na sake gani ya yi wata magana da ya yi ɗauko wata magana akan Sharif Saleh, ya ɗauko maganan Jawahirul Ma'ani, ya ɗauko batun maganan wato Maulana a Shehu Dahiru Usman Bauchi, ya sake makawa yake ikirarin cewa shi yanzu ya fara fitowa ya je kasuwa ya sayo littattafanmu ya fito ya karanta saboda ya gwada wa mutane kafurci da shirka da ke cikin littattafanmu. Shi yanzu ya fara wannan asara. To mu ba mu ɗauke da mu fito kasuwa mu sai littattafan ku mu karanta, ba mu ɗauke su asara ba. Dalili shine akwai abun da damu fa'idantu da ci a ciki, akwai abun da damu sani wanda muke aikatawa ɓoyayye, mun samu damu iya samo ilimomi daga cikin abun da kuke aikatawa a ɓoye a cikin littattafan ku. Mu ba mu ɗauki wannan kadiyar asara ba. Mun je mun sayi littafi a kasuwa, mu wannan ba asara ba ne a gurin mu. A ɗaya kenan. A sa'annan idan yi magana akan cewa Jawahirul Ma'ani ba littafin ba Shehu Ibrahim Inyass ne ya rubuta ba, kuma bayan haka ba komai ne gaskiya a ciki ba, amma Sharif Saleh ya fi mu sanin ɗarikan Tijjaniya, kuma ya fi mu sanin meye Tijjaniya. Shi ya gaskata cewa littafin Ashek Alhaji Ibrahim Inyas Kaula. A ciki yake kirarin cewa akwai kafirci, akwai bidi'anshi da yawa. To sai ni kullum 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 sai na wannan magana, duk wani wanda ya samu iko ko dama yake sauraro na, sai ya ji na yi maganar Rihla na Ibn Jawzi, na Ibn Qayyim, sai ya ji na yi maganar Al'uqudud Durriya. Shin cikin wa'innan takardu guda biyu da muka kira, a cikin su babu kafirci, babu shirka, babu saba wa Ubangiji, babu akida ta mai da Allah gunki, mai da Allah zama, mai da Allah ma babu wani abu da ake cewa ma Allah ma farkai, duk wani shirka da kafirci da mushrikanci, babu abun da babu a ciki? Shi yanzu mu abun da muke nema ko abun da muke ƙoƙari a faɗa mana, duk da ma ni fassara da Hausa takan iya ban wahala, takan iya bani wahala, amma na dole ne ta kama mu. Annabi ya ce wajibi ne ku nemi iri, ku nemi ku iya harshe, ko da wani irin harshe ne, saboda ku samu ku isa da saƙon Ubangiji. To yanzu dole ne ya kama mu wajibi, kamar ni sai na fito na iya karatu da Hausa. Dalili yadda zan samu in ɗauki takarda haka in karanta in fassara shi da Hausa yadda kowa dai fahimci me nake nufi. Akwai abubuwan da zan iya fassarawa da Hausa, amma akwai abubuwan da gaskiya ban iya fassara su da Hausa sai da Fulatanci. Amma idan Allah ya yarda, duk wani abu da ka gani ko kake buƙata, kake gani da ka ɗauko a cikin takardunmu ka fito ka bayyana ka karanta, a shirye muke da mu ji da mu gani kana yi. Mu ko da yardan Allah da ikon Allah da ka ga abun da za mu ɗauko mu karanta maka, wadda sai da kayi da na sani fara irin wannan halkoki da.
Daga ɗan inda kake zama ka yi karatu ka koyar. Wannan shine gaskiyar magana. Idan ka ɗauko batun maganan cewa muna da aljanu sama da miliyon 200 da wani abu, to aljanu da muke su 'yan Tijjaniya sun kai sama da tiriliyon 50, ba bai miliyon ko biliyon ba, ana magana almost 3 billion, 300 billion. Amma kafin nan Alhaji Sheikh Ibrahim Inyass ya faɗi wannan maganan, shin ubanku ko in ce annabinku Ibnu Taymiyya ya kawo wannan magana a cikin littafinsa, ya wallafa, ya faɗa, almajirai sun wallafa a gurare da dama cewa shi yana kama ma da aljani, shi yakan iya tashi ma ya siffan aljani ya je ya taimaka wa mutum, yakan tura aljanu su yi kaza, yakan tura aljanu su yi kaza, yakan tura aljanu su yi kaza. Kuma shi ne wanda ya koyar da dukkan wani kafurci da shirka da mu'amala da aljanu. Ya kamata idan kana faɗa ma wa'innan mu wannan maganan, ka sani kai ma akwai irin wannan abun daga cikin aƙidarka da kake ƙoƙarin karewa. Idan maganar mu'amala da aljanu ne, ko kun fi ma mu'amala da aljanu. Duk wani boka da ka gani, duk wani ɗan subbu, ɗan safi da ke aiki da aljanu ko cultism, inda aka samo tushen aka sosi wannan abun daga gidan Ibnu Taymiyya. Ni abun da na gani kai bai ga ka ɗauki takarda ka kawai ka ɗauki hoton littafi ne ka nuna haka kawai ni na gani, amma ni ba zan ɗauki littafi nuna ba. Dalili shi ne sai idan na ga lokacin da ka ɗauki littafi ka buɗe ka karanta, wannan saƙon ya iso zuwa gare ni, nan ne ni ma in Allah da zan ɗauki littafi in buɗe in karanta in gwada maka kafirci da ke cikin gidanku. Dalili muna bin ayan nan: wa in ahqabtum fa ahqisuhunna bimithli ma uqibtum wa la in sabartum fa huwa khairul lisabirin fasbir kama sabaraka illa billah. Idan an cuce ka, karama gurgudun cutar da aka maka. A bayan nan kuma in ko ba za ka iya ramawa ba, ka yafe ka bar wa Ubangiji. To mu sai mun gani ka fito ka yi tukun, sai mu rama gurgudun abun da ka mana. Ko idan ka ɗau zafi ka ɗau number one, sai mu je number one and half. In ka kai number one sai mu je number two, saboda mu gwada maka kai mushriki ne a gidanku, baka san komai ba, kai tataccen jahili ne, fasiki, ba abun da ka sani, ba abun da za ka iya gwada mana, ba abun da za ka iya ba mu, ba abun da za ka iya yi da mu a cikin wannan al'amarin. Shine abun da nake so in gwada maka ko in nuna maka. Abun da ake ƙoƙarin yin nan, ka hakura da shi, kar ka fara shi. Idan ka fara shi za ka ji kunya. Wannan shine nema takaitaccen sako yadda za ka sayi littafi ka karanta. Mu ma ka da mu je mu so mu ɗauka mu karanta. Idan Allah ya yarda da mu gwada maka mu ma ɗan halal ne, kuma mun yi karatu, mun san me muke faɗi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.